Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, mana mai gidan damben Maraban Nyanya. Saboda haka Ciyaman Idris Ɓamɓarewa, a wannan lokaci wani irin wasa kake tunanin za a yi a gidan dambenka wannan satin idan Allah ya kai mu?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na gaya muku a wancan satin, wasan da muka shirya Allah ya kama mana ni'ima, muka samu ruwa tun da safe har zuwa yamma ana ruwa, ba samu an yi wannan wasa ba. Shine wasan autan na Aisha da ɗan Aliyu na Arewa, saboda wasa ne wanda ba taɓa yin irin shi ba, wasa ne kuma wanda yana da ƙalubale, wanda a hankalin sapotan Jamus ya tashi akan wannan yaron, wanda a yanzu babu ɗan wasa wanda Jamus take jin haushin shi kamar wannan yaron, saboda ya mata barna da yawa, suna ƙoƙari lalle su ga sun rama. To ban san kuma yadda za ta kaya ba, saboda haka wannan wasan ya tada hankali, kuma muna da lalle muna da yaƙinin za a yi wannan wasa idan Allah ya so yarda, in kuma ba a yi ruwan sama ba. Wasan da za a yi ɗan Aliyu da autan na Aisha, sannan akwai wasa da Manu Kawoji da Ramadan, sannan akwai dambe Eh, Bahagon Alkawoji kenan da shi da Ramadan.
Bahagon Alkawoji kenan ko?
Sannan akwai dambe autan ɗan Bunza da Bahagon Mai Bulala wanda ya koma Bahagon
Shagon Wada Hadeja.
Wada Hadeja. Wasanni za a yi da yawa, sannan kuma ajo ne wanda muka sa wani yaro a kudu wanda su Alin Bata Isa ga Rabe, kowa zai zo, wanda a yanzu 'yan dambe suna maraba, su Bahagon Audu Argungun, su ɗan Aliyu na Arewa, kowane ɗan dambe dai yana nan, su Bahagon Manchak da sauransu duk suna nan.
To, shin kana ganin kaman ranar nan ya damban kuɗin nan da aka sa guda biyu da ka kira su kaɗai ne za a yi, ko kuma kana tunanin akwai wasu dambe wanda suka zo ajo kake ganin za a haɗa wannan dambe don jin daɗin supporters ɗinka da suke Maraban Nyanya?
Ai bayan wannan dambe akwai dambe sun kai guda 30 wanda za a yi, saboda akwai damben autan Balangada shi ma da shi da Rabe Shago Ebola, wannan na ajo ne ba na kuɗi ba ne ba. Damben da za a yi na kuɗi shine na Ramadan da shi da Alikawoji, sai kuma damben ɗan Alin Arewa da autan na Aisha, wannan yaro wanda yake tashe yanzu a gefen Gurmaɗa, shine wasan da za a yi kenan in masha Allah.
To shin wannan dambe ko za ka yi faɗa wa duniya damben nawa ne ka haɗa saboda burge 'yan kallon ka da suke Maraban Nyanya, kamar in ce damben Aliwan ɗan Shago da kuma autan na Aisha yaro mai tashi ɓangaren Gurmaɗa?
A damben naira 100,000 ne, ya zama to damben naira 200,000 kenan. Abin da ya sa muka yi haka saboda shi ma mai ajo ya ɗan samu wani abu. Sannan kowa kuma ya lura dambe fa yanzu ya koma Maraba, in dai dambe ne, dambe tana Maraba. Saboda haka ina kira ga 'yan kallo kudu, arewa, Gurmaɗa su yi tururuwa zuwa Maraba kallon wannan wasa, saboda wannan wasa ne na ɗaukar hankali, wanda kuma wannan yaro autan na Aisha ya gagara, wanda sapotan arewa sun yi suna fatan yaron na ya faɗi, har yanzu dai bai faɗi ba, kuma suna tunanin lalle ɗan Aliyu shi kaɗai ne wanda zai biya musu buƙata su ga yaron na ya faɗi, saboda yaron da zuwan shi da yara ya fara ɗaya bayan ɗaya duk ya buge su har ya zo kan autan ɗan Bunza. Kuma a ran da ya buge autan ɗan Bunza hankalin Ramadan ya tashi, wanda Ramadan ya taso kuma sun zo sun yi kare biri jini da yaron, har yanzu dai yaron bai faɗi ba. Wanda a yanzu shi ma Ramadan ɗin duk sun taso dai da zafin su. Akwai kuma wani yaro da yake arewa yanzu kamar Dogo Messi wanda ya buge garkuwan Cindo, shi ma ya taso yanzu ya taho Maraba, shi damuwan shi ba da kowa yake so ya damba da autan na Aisha nan ne. Saboda haka a yanzu wannan yaron shine wanda ya sole musu ido, wanda kuma ba a san ya za ta kaya ba. Damben ɗan Aliyu na Arewa da wannan yaron dambe ne na ɗaukan hankali, dambe ne wanda za a sha mamaki, ba a san ya za ta kaya ba, saboda duk wani supporter na Arewa na Najeriya hankalin shi yana kan wannan damben da za a yi dan Allah ya kai mu ranar Lahadi.
To, shin magana ta gaba wanda za mu yi da kai, me kake kira ga masoyanku 'yan kallo da suke zuwa wannan gida gaba ɗaya? Saboda ina tunanin kamar za a yi cikan da ba a taɓa yi ba, saboda yanda ka bada labarin wannan dambe, kaga supporters kudu da Gurmaɗa da Jamus za su so su kalli wannan damben ya zai kaya, saboda sakamakon ba taɓa yin dambe tsakanin autan na Aisha da ɗan Ali ba. Wani irin jan kunne kake wa supporters masu zuwa wannan gida daga ɓangare-ɓangare gurare da yawa da yawa?
Abin da nake kira ga 'yan masoya kallon dambe, dole da kudu da arewa ko da Gurmaɗa, dole wa'yansu su ji daɗi, wa'yansu su ji haushi. Kamar abin da ya faru wancan Lahadin, kaga an buge autan ɗan Bunza, amma daga baya ɗan Aliyu ya zo ya buge wannan bakudan.
Dogon Sharif kenan ko?
Dogon Sharif. Kaga an ɓata ma arewa, an kuma dawo an gyara musu. To dama haka wasa take. Duk inda za a yi wasa a gyara ma wayansu, Wayansu kuma a ɓata musu. Saboda haka dama ita wasa haka take. Saboda haka kowa ya kai hankali nesa, duk wanda ya faɗi a ɗauki kaddara, wata rana ana iya ramawa. Idan Gurmaɗa ne ta faɗi, a ɗauki kaddara. Idan Arewa ne ta faɗi, a ɗauki kaddara. Ita ce mai kyau. Saboda haka yana daga cikin abubuwan da zai nuna mana abin nan. Sannan mutane da yawa suna kira na, me yasa ne bana sa damben competition na mota? Damben competition na mota, ni abin da yasa ban sa damben competition na mota, saboda akasarin damben da ake na competition na mota yana da matsala, yana da matsaloli da yawa, kuma ba kowa ba ne yake ganewa sai kungiyoyi. Mutum ɗaya ne wanda zai sa damben competition na mota har ya gama bai samu matsala ba, shine Mamman Bashar Ɗan Liti, wanda damben da yake sawa kuma ba wai da manufan wai ya samu kuɗi ba ne, yana sawa ne saboda ya fito da jarumi. Idan kana yaro ko kuma kana dambe, ya gane waye gwani, shi yasa yake sa wannan damben, ba wai don wani abu yake sawa ba. Amma in zaka sa dambe da sunan wai don ka samu kuɗi ne, kai damuwanka ka yi dambe haba haba ka samu kuɗi, ba zai yiwu ba. To kaga yadda Ɗan Liti yake sara damben shi, to haka ko da nan gaba za mu yi dambe, haka za mu sara damben mu saboda mu gane waye zai zama to zakara. Shi Ɗan Liti zakara yake nema, ba wai yana yi ba ne don ya samu kuɗi. Yana neman wane ne zakara a wannan shekarar, wane ne zakara a shekara mai zuwa. Saboda na bibiyi duk abubuwan da yake, na karanci abin da yake yi, wane ne wanda zai fito gwani. Idan kana tunanin kai babban ɗan dambe ne, lokacin ka iya ƙare, to na kasa da kai za su taso. To yaya za a gane na kasa da kai sun taso? Dole sai an yi wannan wasan a gane. Kuma duk a ƙungiyoyin damben Najeriya babu wanda yake wannan abin, shi Ɗan Liti shi yake yi. Shi Mamman Bashar Ɗan Liti shi kaɗai yake wannan abin. Kaga ya fito da ɗan dambe, ya ware 'yan dambe kamar guda 60 ko guda 50, ya ce ya sa musu. To amma mutum ɗaya fa sai zai ci wannan motar. Kaga nan ne ake gane zakara. Amma ka sa dambe ma mutum ka ce wai da wani da wani za su yi dambe, su kaɗai su ci mota, to wannan ba a gane waye gwani. A ware mutum kamar mutum 30 ko 40 ko 50 a gane waye jarumi. Saboda haka ina kira ga masoya kallon dambe su yi tururuwa zuwa Maraba kallon wannan damben Ramadan da shi da Bahagon Alikawoji, su yi tururuwa zuwa kuma kallon Ɗan Aliyu na Ɗan Shago da shi da Autan na Aisha idan Allah kai mu ranar Lahadi.
To, Ciyama Idris Bambariya, magana ta ƙarshe, me za ka yi, ko in ce wani irin shawara za ka bai 'yan dambenmu da suke Najeriya da kuma ƙungiyoyin Najeriya gaba ɗaya a maganar mu ta ƙarshe da ni da kai a wannan lokaci?
A maganar mu ta ƙarshe, kira da zan yi wa 'yan kallon mu na dambe na Najeriya, su yi biyayya ma ƙungiyoyin dambe, su yi biyayya kuma ma masoyansu. Saboda akasarin abubuwan da kungiyoyi suke ma 'yan dambe saboda supporter ne. Saboda idan supporter suna nuna lallai ka taimaka ma wannan ɗan damben, supporter da suke garinka, kaga dole ka ji magana su, saboda akwai manya. Ya kamata mu dinga tallafa ma 'yan dambe da kudu da arewa, mu zamanto sun zamanto wani abu, saboda su yi alfahari da mu, su gane cewa lallai wannan sana'an sana'a ce, saboda wanda yake gefe ma ya shiga. Amma in mutum zai shiga dambe ya ga ya lalace har ya gama damben bai kulla komai ba, to kaga in gobe ya ce zai yi, iyayen shi ba ba su yadda ya yi ba.
Idan na fahimci abin da kake nufi, kamar dai kana bai ku kanku ƙungiyoyin Najeriya shawara dai daga abin da ya kamata a ci gaba da yi wa 'yan dambe saboda su ma su fahimci aikin da suke sana'a ce.
Gaskiya ne, mu tallafa musu. Idan muka tallafa musu, mutum ya tashi gobe ko da wani ya ce zai shiga damben, to za a ba shi shawarar lallai ya shiga wannan damben, saboda lallai ai ga wani ma yayi, mun ga ya gina gida, wancan ma yayi, mun ga ya gina gida, wannan ma yayi, mun ga ya gina gida. To kaga shine ci gaba. Amma ba wai a ce wai dan wasa ya gama wasan shi, shi bai taimaki kowa ba, bai taimaki iyayen shi ba. Gaskiyar magana ne bana fatan wannan. Na fi son duk dan wasan da nake tare da shi, duk lokacin da kake yi, na fi son in kana lokaci ka zo gidana wata ɗaya, wata biyu, uku, in sallame ka ka tafi wani wuri. In ajo ne in maka ka tafi, in kuɗi zan baka in baka ka tafi, saboda ai ba ni kaɗai ba ne ƙungiya, akwai kungiyoyi da yawa. Ka je nan ka taɓa, ka je nan ka taɓa, duk inda kaga ake kyautata maka nan zaka zanna.
To, jama'a 'yan kallon mu a wannan lokaci, kun ga yadda muka tattauna da Ciyama Idris Ɓamɓarewa, ma'ana mai gidan dambe da ke Maraban Nyanya, yadda muka tattauna game da damben Ɗan Aliyu Ɗan Shago daga ɓangaren Jamus, sai kuma Ɗan Auta na Aisha daga ɓangaren Gurmada, da kuma shawarwari da ya bara ƙungiyoyin Najeriya gaba ɗaya da kuma 'yan damben Najeriya gaba ɗaya. To saboda haka mun bar ku lafiya.
To ku biyo mu ku sha kallo, ku biyo mu ku sha kallo. Idan Allah ya kai mu ranar Lahadi, akwai shahararren damben da za a gabatar a nan Maraban Nyanya. A damben da aka daɗe duniya tana son ganin damben na Autan na Aisha ne da shi da Ɗan Aliyu Zaki. A kada ku manta, Autan na Aisha nan fa yana nan banna yake ma jamawa.
Saboda yanzu gaba ɗaya hankalin Jamus tun daga kan 'yan dambe zuwa masoyansu, wallahi hankalinsu ya tashi akan na autan na Aisha. Yauwa, ku biyo mu ranar Ladi a nan Maraban Nyanya, gidan damben Idris Bambarewa.
Magana ta gaba shine, idan baka samu daman zuwa ba, za ka iya subscribing ɗinmu a YouTube channel ɗinmu mai suna Gidan Damben Bambarewa. Na farko za ka samu dambenmu kala-kala. Sai kuma ƙara tuntuɓar mu a YouTube mai suna Duniyar Dambe TV, ko kuma ka nemi mu a Sport TV, za ka samu wannan dambe da ake yi na Najeriya gaba ɗaya. Saboda haka mun bar ku lafiya.
Mun gode.
Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba. Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba. Mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.